Jam'iyyar APC da Abdullahi Ganduje sun ƙara rikirkita NNPP mai mulkin Kano a shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2027. 'Ya'yan NNPP sama da 2,000 ne a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a hukumance. Sakataren APC na Kano, Malam Ibrahim Zakari Sarina, ya ce wannan alama ce da ke nuna jam'iyyar za ta ƙwato mulkin Kano. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Aƙalla 'ya'yan jam'iyyar NNPP 2,000 ne suka watsar da tafiyar Kwankwasiyya suka koma APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a Kano. Masu sauya shekar sun tabbatar da komawa inuwar jam'iyyar APC ne a wani taro da aka shirya domin tarbar su a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. APC na shirin ƙwace mulkin Kano a 2027. Da yake jawabi a wurin, shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas ya ce wannan wata alama ce da ke nuna jam'iyyar za ta ƙwace mulki a 2027, a cewar rahoton jaridar Daily Trust. Sakataren jam'iyyar Malam Ibrahim Zakari Sarina, wanda ya wakilci Abdullahi Abbas, ya ce tururuwar 'ya'yan NNPP zuwa APC na nuna inda Kano ta dosa a zaɓe na gaba. Yadda APC ta karɓi dubban 'ya'yan NNPP, Malam Ibrahim Zakari ya ce, "Ku ƙara haƙuri, mun san ba kwa jin daɗin yanayin yadda ake tafiyar da al'amura da harkokin mulkin jihar Kano. A yanzu da kuka dawo jam'iyyarmu, muna tabbatar muku da cewa mu da ku mun zama ɗaya. Daman mafi yawan ku duk 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Yanzu kun samu damar ganin bambancin jam'iyyarmu da tasu. Muna muku maraba da dawowa APC, mun zama ɗaya." Dalilin canza shekar 'ya'yan jam'iyyar NNPP zuwa APC. Da yake magana a madadin waɗanda suka sauya shekar, Suleiman Ɗalibi ya bayyana cewa shi da 'ya'yan NNPP 2,000 sun koma jam'iyyar APC a yau, kuma a yanzu ni da waɗannan 'ya'yan NNPP sama da 2,000 mun koma APC. Za mu ci gaba da gwagwarmayar samar da ingantacciyar Kano a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya mai adalci.